Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci wato forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Nakan yi bidiyo guda biyu da wayana ta Android, sannan kuma yanzu yi da wayana na iPhone. So ba tare da ɓata lokaci ba, yau ina son yi bayani akan wato yanzu mun shigo weekend, previous trade ina da na gabatar, wanda already na riga na fita daga wasu trade ɗin, wanda kuma wani kuma na riga na kwana da shi, wato long term trading ne. Up to now ina cikin wato ita wannan kasuwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, duk da cewa wannan ba abu bane wanda ya kamata a ce na zo ina nuna shi ko ina yin wani abun. So it's still motivation wanda ya kamata mutane su ƙara fahimtar wannan harka tana da matuƙar amfani, kuma mutane su ƙara understanding ɗinta yadda ya kamata. Idan ba a manta ba, a baya mun yi bayani akan wato leverage, inda na ce insha Allah za mu zo mu yi magana akan margin. So yanzu bari ku ga wani trade da nake ciki. Kun ga account ɗin about 1375 negative, ga gold yana cikin positive. Wannan kuma wato wannan WTI shine crude oil na wato America. So na yi sell ɗin shi, ina cikin negative. Kuma ka duba history, muka je one week, za ku ga profit ɗin da aka samu da wannan account ɗin shi, which is 8,317 US dollars. Ga trade ɗin da na shiga, kun ga wani yana cikin faɗuwa, wani yana cikin riba. Kun gani, ga yanayin yadda kasuwa ta kasance kamar yadda kuke gani aka zau sell, na fita da profit, na fita da sell, na fita da wannan negative da sauransu. So waɗannan su ne duk trade ɗin da na gabatar da su. Ga su GBP AUD, ga abubuwa nan dai daban-daban, ga su XAU, ga USD CAD, kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun gani. So haka trade ɗin yake for the whole month. Za ku ga deposit ɗin da yake cikin wannan account ɗin, which is $3,500. Account has already grown to 8,805 profit, which is a total of 12,305. So now idan muka zo nan wajen, za ku ga akwai equity, akwai free margin, akwai margin level. So in this tutorial, duk da cewa ya kamata a ce ina yi ina muku indicating ne akan wannan abun. So equity da margin yawancinsu ana yin bayani ne akan abubuwa guda biyu, equity and kuma margin ɗin. Shi margin a nan ne ina kuɗin da yake cikin leverage, a nan ne ake ɗauka sai a fara ma calculation ɗin margin ɗinka. Let's say mutum, kamar yadda muka bayani a baya, mun yi amfani da wato leverage 1 to 500. So now bari na rage muku, akwai 1 to 100, 1 to 100 ko akwai 1 to 500. So let's assume yadda abin zai zo muku da sauƙi, 1 to 100. So but gaskiya idan na ci zan muku wannan, I have to be in on the system saboda mu yi calculation ɗin yadda ya kamata. So amma kuma bari na muku shi a gurguje a haka, Allah ya sa ku iya fahimta. So kamar yadda na bayani, akwai 1 to 500, akwai 1 to 100. So abin da za ka yi shine, idan ka zo za ka yi trading ɗin 1 to 100 ko 1 to 500, let's mu koma ma muna bayani akan 1 to 500. So a 1 to 500 yanzu za ka shiga trading ɗin da ka yi kamar wannan da kuke gani, wanda na shiga da 0.08, meaning idan kana da 1 to 100, kana da $80, za ka shiga 0.08 kusan guda nawa? Kusan guda biyar. Kusan guda biyar. Yes, because of calculation ɗin yana da ɗan abin nan, so but I have to think before I calculate it. Saboda waɗannan abubuwa da nake faɗa muku, idan ka riga ka san waɗannan, kun ga balance, equity, margin, free margin, margin level, dukkanin suna da amfani. So abin da zai faru shine, let's say a 1 to 100, saboda in muku lissafa akan daidai, ka sa $120. Kun gane? Idan ka sa $120, idan ka sa 0.1 a $100, sannan kuma an baka leverage ɗinka 1 to 100, meaning kana times 100 ɗin kuɗin da ka sanya. Let's come to calculator. 100 times 100 That's 10,000 units. So with 10,000 units shine za ka shiga da 0.1, 0.1 shine za ka shiga da 10,000 units. So idan ka shiga da 10,000 units cikin kasuwar na, ka shiga da 0.1, meaning kana aiming 100% of your account. Kana da kuɗin da ya kai $120 at least. Kun gane? Kana da kuɗin da ya kai $120, sai ka shiga da 0.1. To za ku ga margin level ɗinka, wato wannan margin ɗin nan na ƙasa na, sorry, daga equity after the margin, za ku ga ya zo a 123 idan kana da $100 account ɗinka, kuma leverage ɗinka ka je ka sa shi 1 to 100. Kun gane? Zai zama 123. Idan ya zama 123, meaning za ka shiga wannan kasuwa, kana shiga zai dawo ƙasa, zai fara baka minus, zai minus ɗin kuɗinka da ka shiga na account ɗinka gaba ɗaya. Inda $100 ka shiga gaba ɗaya, zai minus ɗin $100 a account ɗinka because of ka riga ka shiga trade, meaning sannan kuma za ka ga floating loss wanda yake sama na wanda kuka na 1375, meaning is kana trading ne, floating loss ake ce mai, tunda you have never closed it. Wannan shine floating loss. It can turns to a profit, zai iya zama profit. So wannan shi muke kira da floating loss. So meaning idan ka shiga kasuwa, wannan leverage ɗin nan naka za a ɗauki 123 ɗinka sai ta dawo under, a yi ta a ƙasa, kuma kai $100 ne account ɗinka. Sai trade sai ya tafi in your against you, sai ya tafi sai ya maka minus $50. Za ku ga margin ɗinka still intact, but your equity balance ɗinka, equity ɗinka za ku ga yana raguwa. Balance ɗinka is still intact. Abin da ya sa ba taɓa ma balance ba saboda baka closing market ba. Once you close, idan ni zan close wannan market ɗin nawa, equity ɗin nan nawa, kun gane, wannan balance ɗin nawa zai dawo daidai da wannan equity ɗin nawa, saboda na yi closing position, na yi accept loss. So if you didn't accept the loss, zai zama na cewa balance ɗinka shine zai karu idan ka samu riba, in kuma ka faɗi, balance ɗinka shine zai ragu. So meaning idan kasuwa ta tafi in your favor, against you minus $50, za ku ga balance ɗinka is intact, but your equity has reduced. Then your margin level, your margin balance is still intact. Kun gane? Ba abin da zai taɓa ma margin. So amma margin level ɗinka zai sauka, percentage ɗin shi. Kun gane? Margin level is percentage ai. Kun kamar yadda kuke gani gashi nan a nan ƙasa a rubuta margin level. To shi percentage ne, za ku ga yana sauka. Sannan free margin ɗinka, kun gane, zai haɗu da margin ɗinka. Idan ka haɗa free margin ɗinka da margin ɗinka, shine zai baka equity ɗinka. Kun gane? Akwai 1423 ka sa plus 9500, shine baka 10,929. Kun gane? Let's make it example 1423, 1423 plus 9506 plus 9506. Kun gani? 10,929. Kun gane? 10,929. Kun gani? 10,929. Kun ga abin da ya bamu kenan. So wannan kenan. Meaning idan kuma kasuwa ta yi against you again, ta tafi da minus $100 ɗinka, abin da zai faru shine stop out. Za a yi removing ɗinka from the market. Su kuma broker za su mai da wannan margin ɗin da suka yi backing up ɗinka da shi. Su ba za ka musu loss ɗin shi ba. They will remove it from your account. Then your equity is gone, then your margin, everything is gone. Kun gane? Kun gane? Shi wannan kuɗin da aka baka ai baka iya ganin shi, ba za ka iya ganin shi ba. So za a ɗauke shi kawai, shi kenan, ka yi stop out, ka yi asaran kuɗin ka. Meaning in ka shiga da $120, za a rage ma only that $20 za ta zauna a account ɗinka. So let's make it as example, a ce kasuwa ta yi in your favor. Idan ta tafi in your favor, za ku ga cewa idan ka shiga kasuwa, ka shiga da 100, kana aiming $100, 100% of your account, zai zama na cewa idan ka shiga kasuwar, idan market ta tafi in your favor, za ta tafi plus $50. Za ku ga your margin level is good, ya ƙara ƙaruwa, margin level ɗinka ya ƙara ƙaruwa, sannan free margin ɗinka still ya ƙara ƙaruwa because of your equity has gained. Sannan kuma balance ɗinka is intact saboda baka closing market ɗin ba. Idan kuma ya ƙara ƙaruwa ya kai $100, meaning ka samu 200%, to zai tafi ma take profit. Idan ya tafi ma take profit, za ku kawai balance ɗinka ya increasing, sannan kuma margin level ɗinka an mayar ma da kuɗaɗenka. Kun gane? Shi ma an mayar ma da kuɗaɗenka, shi ne zai zama menene? $200 US.
Kuɗin ka ya dawo US$200 plus that amount, tunda 123 suka ba ko. So yana koma kana taking profit, sai ga amma adding da wannan, sai dawo US$200, meaning ka samu 100% of your account. That's how the calculation is going. But duk da haka, insha Allah I will make it example in my computer, in rinka yi muku yadda za ku rinka ganewa, in rinka minus da plus akan yadda abubuwan suke. So wannan na yi muku ne domin a gurguje. Sannan kuma ina muku albishir da cewa na buɗe wato TikTok account, na buɗe kuma Instagram account, wanda duk zan sa link ɗinsa a nan, ku rinka bibiya na. Sannan kuma YouTube channel ɗina, za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi dangane da forex trading. Sannan kuma a wato channels ɗina, zan rinka yin analysis insha Allah every week, ga cewa ina yin analysis daily akan wata kasuwa, long time trading. So masu scalping trade kuma, waɗanda muka buɗe VIP ne, muka ce za mu rinka growing account kamar yadda nake na wato wannan account ɗin, a inda kuka na growing ɗin shi da sauransu. Abu ne ya faru ne in space of abin da bai wuce na wato kwanaki kaɗan ba. So wannan na scalping ne, waɗanda zan zo in ce musu kawai buy. Ko da yaushe I'm there on the laptop, on my computer, ina ganin market situation. In closing ne, za mu close loss, saboda ba abin da baya faɗuwa akan market. Za mu close, but riban mu insha Allah ta fi yawa. Haka ne za mu. Sannan kuma ina ƙoƙari, insha Allah zan yi ƙoƙarin ga cewa na buɗe company wanda za a yi ma one on one teaching. A mu za mu ga wani location. Sannan kuma za mu rinka yin seminar da ikon Allah idan mun ci gaba da koyar da wannan karatu da ikon Allah. So insha Allah bidiyon na nan zai. Idan wannan ne karo na farko daga shigo na YouTube channel ɗin tamu, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan kai mana likes akan wannan bidiyon namu, is very important. So insha Allah za mu ci gaba da yin analysis akan market, muna sa muku a wato Abdul Sa'ad Free Signal Group ɗin nan da muka buɗe. Sannan kuma za mu rinka ganin a duk sati muna kawo muku signal waɗanda za ku rinka practicing sosai da sosai. Sannan kuma a free chart ɗin da za mu rinka muku is wannan is free, za mu rinka sa muku shi, kuna ƙara fahimtar yadda za ku rinka tafiyar da wato trading ɗinku daki daki. Sannan kuma YouTube ɗina za ta zama waje ne wajen da yake ƙara koyar da ku, yana ƙara gogar da ku, ku ƙara fahimtar wannan kasuwa ta forex trading ɗin insha Allah. Sannan za mu zo mu bayani akan risk management, irin waɗannan abubuwa za ka rinka risk da sauransu, da abubuwan da za ka rinka ɗaukan profit dukkan insha Allah. Da wannan bidiyon nake cewa insha Allah, until then, happy trading, bye bye.